A halin yanzu an bayyana ƙara dagulewar al'amura a cikin manya-manyan ƙasashe irin su Turkiyya, Spain, Italy da kuma ƙasar Amurka sakamakon ƙaruwar yawaitar zanga-zanga da kiraye-kirayen cewa a taka wa ƙasar Isra'ila birki biyo bayan abin da ta gabatar a baya-bayan nan na kame wasu daga cikin jerin agajin 'yan fafutuka na Flotilla Sumud masu yunƙurin kai agaji zuwa yankunan na Gaza. Ƙasar Isra'ila ta bakin sojojinta sun tabbatar da kame wasu ayari na jiragen Flotilla Sumud masu yunƙurin rushe shingen bincike domin isa da kayan agaji zuwa zirin Gaza. Cikin waɗanda aka kama har da fitacciyar 'yar gwagwarmayar na 'yan fafutuka wato Greta Thunberg, wadda a kwanakin baya ma ita da kanta ta ja ayarin waɗansu jiragen flotilla wanda ƙasar ta Isra'ila ta kame, inda ta sake maido da su gida, wanda wannan kamun da aka mata ya zo a matsayin kamu karo na biyu. Masu shirya tafiyar gwagwarmayar ta Flotilla Sumud sun tabbatar da cewa zuwa yanzu ƙasar Isra'ila ta kame aƙalla jirage 21, inda ta sauya musu akala zuwa tashar nan ta Ashdod, yayin da aka tabbatar da cewa jirage guda 18 an daina jin ɗuriyarsu, wanda ake da cikakken masaniyar cewa ita ma ƙasar Isra'ila ta kame jiragen inda ta yi amfani gurin karkatsa hanyoyin sadarwa na jiragen saboda gudun tuntuɓa. Sai dai 'yan gwagwarmaya sun tabbatar da shigewar wani jirgin Mike No wanda zuwa yanzu aka tabbatar ya ƙetare shingen ruwan ƙasa ta Isra'ila, inda ya faɗa kan ruwan ƙasa da ƙasa na yankin Falasɗinawa. Bayan samun nasarar ƙetare da babban jirgin Mai Kano ya yi, zuwa yanzu masana sun tabbatar da cewa akwai wani babban jirgi ma na Fair Lady wanda zuwa shi ma aka tabbatar da sa ya sami ƙetarewa zuwa ruwan na yankin ƙasar Falasɗinu. Sai dai masu hasashe na ganin jirgin zai iya gamuwa da cikas na kame a nan gaba. Matsayin kaman Greta Thunberg a hannun sojojin ƙasar Isra'ila. Dakarun ƙasar Isra'ila sun saki wani bidiyo wanda a cikin bidiyon aka ga babbar gwagwarmayar kare muhallin nan Greta Thunberg a hannun sojojin na ƙasar Isra'ila, inda suka kewaye ta hannayensu riƙe da makamai. Martanin ƙasashen duniya akan wannan kamun da ƙasar Isra'ila ta yi wa jiragen 'yan fafutuka. Mataimakiyar Firayim Minista Yolanda Diaz ta ƙasar ta Spain ta bayyana ƙasar Isra'ila ta gaggauta sakin dukkan 'yan fafutuka da ta kama, inda ta kira lamarin a matsayin wani babban karya haƙƙin ƙasa da ƙasa. Martani daga mahukuntan ƙasar Brazil. Ƙasar Brazil ta yi tir tare da Allah wadai ga al'amarin, inda ta kira shi wani tauye haƙƙin ɗan adamtaka tare da yunƙurin samar da cikas ga lafiyar waɗanda suka kasance 'yan fafutuka da ke cikin ayarin jiragen, inda ta nemi a gaggauta sakin dukkanin waɗanda ƙasar Isra'ila ta yi garkuwa da su a wannan lokaci. Ƙasar ta Brazil ta yi martani akan a gaggauta sakin waɗanda aka kama, inda tabbatar da cewa akwai 'yan ƙasar ta Brazil mutum 15, ciki har da ɗan majalisa Luciana Lins na ƙasar ta Brazil. Martanin da shugaban ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif ya fitar ya ce abin da ƙasar Isra'ila ta yi mummunan farmaki ne, wanda ya kira abin da tauye haƙƙi tare da cewa a gaggauta sakin dukkanin waɗanda aka kama, inda ya bayyana cewa laifinsu kawai shine domin sun ɗauki kayan agaji domin kaiwa guraren da ƙasar Isra'ila take aiwatar da laifin yaƙi ta hanyar kulle tare da horo da yunwa. Daga Turkiyya, ma'aikatar tsaron harkokin Turkiyya ta bayyana kaman a matsayin wani babban aikin ta'addanci da saɓawa dokoki. Martani daga manya-manyan ƙasashen duniya. Masu fafutuka a manya-manyan ƙasashen duniya sun fara gudanar da mummunar zanga-zanga a ciki har da ƙasar Rome, Italy, Istanbul tare da kuma da birnin Athens da babban birnin ƙasar ta Spain wato Madrid, inda zuwa yanzu aka tabbatar da masu rajin suna ci gaba da bayyana fushinsu tare da yunƙurin tabbatar da gwamnatoci sun shiga cikin al'amarin da suka kira saɓawa dokoki da kuma gaggauta sakin wanda suka kasance 'yan gwagwarmaya da suke cikin jiragen da ƙasar Isra'ila sanar da kamewa.